Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shiri wanda ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke a manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka muhimmiyar rawa domin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga cikin tarihin dattijon Arewa, malamin makaranta, gogaggen ma'aikacin gwamnati, kuma wanda ya fafutuka domin ganin cewa ilimi ya ci gaba ba a Arewa ba har ma a Najeriya baki ɗaya. Malam Ahmadu Kumasi. Malam Ahmadu Kumasi ya zama gwarzo a Katsina da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya saboda irin rawar da ya taka wajen kafa tubalin farko na ilimi da ci gaban al'umma. Kakansa Malam Yakubu malamin addinin Musulunci ne wanda ya fito daga garin Kusada wanda ke a jihar Katsina a yanzu. A shekara ta 1844 ya yi hijira zuwa Kumasi da ke ƙasar Ghana a yanzu. A hanyarsa ya tsaya garuruwa da dama domin koyar da addinin Musulunci tare da wa'azi. Daga ƙarshe ya zauna a arewacin Ghana inda ya zama babban limamin al'umma, kuma daga bisani ya zama sarkin zango. Ɗansa Malam Sallau, wanda shine mahaifin Ahmadu, ya gaji wannan matsayi, ya zama limami kuma sarkin Hausawan Kumasi. Daga baya ya zama sarkin zangon Kumasi, babban shugaba na al'ummar Hausawa a wannan yanki. Mallam Ahmadu Kumasi an haife shi a garin Kumasi a shekarar 1908. Shine ɗaya daga cikin na farko-farko daga Katsina da suka amfana da ilimin boko. Ya fara makaranta a Ghana, sannan da ya dawo Najeriya ya ci gaba da karatunsa. Bayan ya kammala middle school, ya fara aikin koyarwa inda ya bayar da himma tare da nuna ƙwazo. Ya ci gaba da koyarwa har ya kai matsayin shugaban makaranta, wato headmaster. Sa'annan ya zama malamin ziyarar makarantu, wanda ya zama ɗan asalin Katsina na farko da ya kai wannan matsayi. Malam Ahmadu ya shahara a faɗin arewacin Najeriya a lokacin gwamnati ke ƙoƙarin yaɗa ilimin boko a yankin. Duk da kasancewar Ahmadu Kumasi yana ƙoƙari wajen bayar da ilimi ga yara ƙanana, to amma lokacin sai wani tunani ya shige shi. Gwamnati ta fi mai da hankali kan ilimin yara a yanda ta bar manya ba tare da ta ba su damar karatu ba. Wannan ne ya sanya Malam Ahmadu ya jajirce wajen gyara wannan matsala, domin a tunaninsa su ma manya da suka girma ba su samu ilimi ba, ya kamata su samu ilimi domin a dama da su. Shi ne wanda ya ƙirƙiri shahararren shirin nan wanda ya samar wa ilimi ga manya, wanda Hausawa ke kira da yaƙi da jahilci. A lokacin Malam Ahmadu Kumasi ya kira shi da War Against Ignorance, musamman a tsakanin waɗanda suka girma ba su samu ilimi ba. Ya fito da sanannen karin maganar nan da ake cewa gemu baya hana ilimi. A ƙarƙashin wannan shiri ya buɗe ajin karatu na yamma a ƙauyuka da dama a Katsina domin manya su samu damar koyon karatu da rubutu. Ko shakka babu, wannan yunƙuri da Malam Ahmadu Kumasi ya yi ya janyo hankalin gwamnatin Arewa. Lokacin da gwamnatin ta arewacin Najeriya ta kafa sashen ilimin manya a ma'aikatar ilimi, sai aka gayyaci Malam Ahmadu Kumasi zuwa Zaria domin ya taimaka wajen jagorantar wannan shiri. Nan take aka maida aikin Malam Ahmadu Kumasi zuwa ma'aikatar ilimi, sa'annan aka kai shi ofishin wannan yanki na ilimin yaƙi da jahilci a Zaria domin ya taimaka wajen ganin shirin ya samu karɓuwa kamar yadda ya yi a Katsina. A shekara ta 1951, gwamnan Arewa Sir Brian Sherwood Smith ya ƙaddamar da babban kamfen na ilimi a duk faɗin Arewa, kuma Mallam Ahmadu Kumasi ya taka rawa sosai a wannan aiki. A cikin 'yan shekaru kaɗan ya zama Chief Adult Education Officer, wato shugaban ilimin manya, sannan aka naɗa shi mataimakin babban sakatare, Deputy Permanent Secretary, kafin daga bisani a daidai lokacin samun 'yancin kan Najeriya a shekarar 1960 ya zama babban sakatare, wato Permanent Secretary. Wannan shine ɗan Arewa na farko da ya yi aikin gwamnati kuma ya kai muƙamin babban sakatare, domin a lokacin duk masu riƙe da waɗannan muƙamai Turawa ne. A matsayinsa na babban jami'in gwamnati ya taka muhimmiyar rawa wajen tsara manufofi da manhajojin ilimi.
Musamman shawarar da ta haifar da kafa Jami'ar Ahmadu Bello ABU kenan da ke Zaria a shekarar 1962. Wannan jami'ar ta girmama shi da lambobin yabo musamman a shekarar 1968, kuma ya kasance mamba na majalisar wannan jami'a a shekarar 1982. Malam Ahmadu ya yi aiki wurare da dama musamman a ɓangaren ilimi, kuma ya bayar da gudunmuwarsa a ɓangarori da dama na ci gaban ilimi na yankin Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Malam Ahmadu ya yi ritaya daga aikin gwamnati a shekarar 1964, amma ba a bar shi haka ba. Gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu suna ta neman sa ya yi aiki, domin kuwa ya kasance mutum mai riƙon amana kuma magana ɗaya. Ya zama daraktan Nigerian Tobacco Company, sannan gwamnatin tarayya ta naɗa shi shugaban bankin NIDB a shekarar 1966. Daga baya a shekarar 1973 aka naɗa shi shugaban bankin Standard Bank of Nigeria, wanda daga baya ya koma First Bank of Nigeria. Ya yi ritaya daga wannan mukami a shekarar 1979. Daga baya, a matsayin girmamawa, bankin na First Bank ya sanya sunansa a ofishinsu na Abuja domin tunawa da irin gudunmuwar da ya bayar ga ci gaban ilimi da kuma tattalin arzikin ƙasa. Ahmadu Kumasi ya bar tarihi mai girma a fagen ilimi da ci gaban Arewa, malami mai hangen nesa kuma gwarzon da ya sadaukar da rayuwarsa wajen yaƙi da jahilci a Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan lokaci. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan alheri.